Shugaban Kwamitin Yaƙi da Cin Hanci na Ƙungiyar Lauyoyi ta Najeriya, Babafemi A. Baɗejo, ya gargaɗi lauyoyi da su guji cin hanci da rashawa, yana mai cewa al'amarin ya fara zama kamar abu na yau da kullum a Najeriya. Da yake jawabi a wani taron ƙungiyar lauyoyi a Fatakwal, Baɗejo ya bayyana cin hanci a matsayin wata babbar annoba da ta shafi dukkan ɓangarorin gwamnati da al'umma. Ya ce yawaitar karɓar cin hanci ya raunana hukumomi, ya rage amincewar jama'a tare da ƙara talauci da rashin tsaro a ƙasar. Baɗejo ya jaddada cewa lauyoyi na da muhimmiyar rawa wajen yaƙi da cin hanci, saboda su ne masu kare doka da adalci. Haka kuma ya yi kira da a gyara tsarin ladabtar da lauyoyi masu karya doka, tare da buƙatar lauyoyi su rungumi gaskiya, riƙon amana da bin ƙa'ida a aikinsu. Wani ɓangare na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Turaki ta bai wa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan damar tsallake tantancewa domin tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen na 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP. Kwamitin tantancewar ya sanar da hakan ne ranar Talata a Abuja. Tsohon gwamnan jihar Neja, Babangida Aliyu, ya bayyana cewa an baiwa Jonathan wannan dama ne saboda tarihin siyasarsa daga mataimakin gwamna har zuwa shugaban ƙasa. Ya ce babu buƙatar sake tantance Jonathan domin ya taɓa zama mataimakin gwamna, mataimakin shugaban ƙasa da kuma shugaban ƙasar. Aliyu ya ƙara da cewa jam'iyyar ta ayyana Jonathan a matsayin wanda ya cancanci tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar dai ta PDP. Haka kuma ya ce an baiwa tsohon mataimakin gwamnan Oyo kuma tsohon jakada Taofeek Arapaja irin wannan dama saboda wasu dalilai da suka sa ya kasance a Ibadan. A baya, tsohon mai taimakawa mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo kan yaɗa labarai, Umar Sani, ya bayyana cewa Jonathan ya sayi fom ɗin takarar shugaban ƙasa domin zaɓen 2027. Da yake magana a tashar Trust TV, Sani ya ce yana da tabbacin cewa ƙarar da ke ƙalubalantar cancantar Jonathan ba za ta yi nasara ba a kotu, domin an riga an yanke hukunci kan batun a baya. Ya kuma ce rikicin cikin gida da PDP ke fuskanta ne ya sa Jonathan yake taka-tsantsan wajen bayyana matsayarsa a siyasa. Sai dai ya jaddada cewa matakan da Jonathan ya ɗauka sun nuna yana da cikakkiyar sha'awar tsayawa takara. Sani ya ƙara da cewa har yanzu 'yan Najeriya da dama suna tuna mulkin Jonathan tare da nuna ƙauna gare shi, saboda yadda suka kwatanta gwamnatinsa da halin da ƙasar ke ciki yanzu. Goodluck Jonathan ya mulki Najeriya daga shekarar 2010 zuwa 2015, kafin ya sha kayi a hannun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zaɓen na 2015. Tun bayan barinsa mulki, Jonathan ya fi mayar da hankali kan ayyukan sasanci da diflomasiyya a ƙasashen Afirka ba tare da shiga harkokin siyasar jam'iyya kai tsaye ba.
Amurka da Najeriya sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 175 a Najeriya. Tun bayan ƙaddamar da hare-haren haɗin gwiwa a yankin arewa maso gabashin ƙasar, kuma waɗanda aka kashe har da mataimakin shugaban ƙungiyar IS Abu Bilal al-Minuki. Hukumomin sojin Najeriya suka sanar da nasarar da suka samu wajen lalata matsugunan 'yan ta'addar da makamansu da kuma kayayyaki da suke amfani da su. Sanarwar haɗin gwiwar tsakanin sojin Najeriya da kuma rundunar sojin Amurka da ke Afirka ta ce, al-Minuki da aka kashe ne ke taimakawa wajen harkokin kafofin yaɗa labaran 'yan ta'adda.
Da kuma kuɗaɗen da ake amfani da su wajen samar da makamai tare da jirage marasa matuƙa. Kwamandan Rundunar Amurka Janar Dagvin Anderson ya tabbatar da wannan nasarar lokacin da yake yi wa Majalisar Dokokin Amurka bayani dangane da aikin da suka yi a haɗin gwiwar, inda ya kuma bayyana irin taimakon da suke samu daga sojojin Najeriya wajen gabatar musu da bayanan sirri da kuma taimaka musu wajen aiki. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya jinjina wa shugaban Amurka Donald Trump dangane da goyon bayan da yake baiwa ƙasar, tare da buƙatar ci gaba da kai munanan hare-hare a yankunan da 'yan ta'addan suke a faɗin ƙasar. Sanarwar ta ce cikin waɗanda aka kashe akwai Abu Musa Almangawi da babban jami'in ISWAP tare da mabiyansu. Boko Haram da ISWAP sun zafafa hare-haren da suke kaiwa a 'yan watannin nan, ciki har da waɗanda suka kai wa ƙauyuka da tashoshin 'yan sanda da kuma kan masu zuwa daji yin itace da masunta, inda suka hallaka mutane da dama. Ƙaruwar hare-haren ne suka sanya Shugaba Tinubu kafa dokar ta ɓaci a shekarar da ta gabata, yayin da shugaban Amurka ya yi barazanar kai harin soja a Najeriya saboda abin da ya kira yadda ake hallaka Kiristoci.
WHO ta bayyana damuwa kan ci gaba da yaɗuwar cutar Ebola a gabashin Dimokuraɗiyyar Congo bayan rahotannin da ke nuna ƙaruwar masu kamuwa da cutar. Ma'aikatar Lafiya ta Congo ta ce mutane 131 sun mutu sakamakon cutar, yayin da sama da mutum 500 suka kamu da ita a yankunan da abin ya fi ƙamari. Hukumar WHO ta sanar da gudanar da wani taro a birnin Geneva domin nazari kan halin da ake ciki, musamman a yankin Ituri da sauran sassan gabashin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa sabon nau'in cutar Ebola mai suna Bundibugyo na ci gaba da bazuwa duk da cewa har izuwa yanzu ba a tabbatar da ingantacciyar allurar rigakafin da za ta daƙile shi ba. Masana sun ce yaɗuwar cutar a yankunan karkara masu wahalar isa na ƙara janyo tsaiko wajen gano masu ɗauke da cutar da kuma kula da su cikin gaggawa. Ƙungiyar Tsaron Ƙasashen Yammacin Turai ta NATO ta tabbatar da cewa wani jirgin yaƙin ta samfurin F-16 ya harbo wani jirgi mara matuƙi da ya shiga sararin samaniyar ƙasar Estonia. Rahotanni sun ce jirgin ya tashi ne daga ɓangaren Rasha kafin ya kutsa cikin sararin samaniyar Estonia da safiyar Talata. Daga nan ne wani jirgin yaƙin NATO na ƙasar Romania da ke gudanar da sintiri daga sansanin Lithuania da ya harbo shi. Hukumomin Estonia da Latvia sun bayyana cewa sun lura da yiwuwar kutsen jirage marasa matuƙi a sararin samaniyarsu, sai dai har izuwa yanzu babu tabbacin ko jirgin ɗaya ne ko kuma daban-daban. NATO ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano cikakken bayani kan lamarin da kuma asalin jirgin da aka harbo. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fara wata ziyarar aiki ta kwanaki 2 a ƙasar China, inda zai gana da shugaban ƙasar Jinping domin tattauna batutuwan da suka shafi dangantakar ƙasashen biyu da kuma harkokin duniya. Putin ya isa tare da tawagar ministoci da manyan jami'an gwamnati da shugabannin kamfanoni, ciki har da shugaban Babban Bankin Rasha Elvira Nabiullina da shugabannin kamfanonin makamashi irin su Gazprom da Rosneft. Fadar Kremlin ta bayyana cewa ziyarar na da nufin ƙara faɗaɗa haɗin gwiwar tattalin arziki da kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, musamman bayan takunkuman da ƙasashen Yammacin Tarayyar Turai suka ƙaƙabawa Rasha sakamakon yaƙin Ukraine. Kafin fara ziyarar, Putin ya bayyana farin cikinsa na sake zuwa China, yana mai jaddada muhimmancin dangantakar da ke tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu tare da yabawa sabuwar yarjejeniyar tafiye-tafiye ba tare da biza tsakanin ƙasashen ba.